أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. Tare da farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin wannan lokaci a cikin sabon shirinmu mai taken Ƙur'ani da Rayuwa, yadda baƙonmu mai gabatar da shiri ɗin yanzu ya kasance tare da mu. Akaramakallah, muna muku barka da zuwa, fatan kun zo lafiya.
Barka da yi, malam.
To, masha Allah, sannun ku da hanya.
Sannu sannu.
To, insha Allah ba tare da tsawaitawa ba za mu shiga cikin shiri ɗin kai tsaye. To, akaramakallah, wancan sati ɗin haka lokaci ya ƙare mana akan wata mas'ala wanda kuke magana, ko na ce kuke karanto wasu ayoyi wanda suke bayyana hadafin saukan Alƙur'ani, ko mu ce manufan saukan Ƙur'ani mai girma. To, za mu zo su Shek su ɗaura mana da bayani akan ita wannan mas'ala ɗin da ya kasance muna tattaunawa akan ta, lokaci ya ƙure mana, insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين.
إلهي يا رب.
Masu kallon a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya ƙare mu da lafiya da arziki na halali mai yalwa, ya kare mu kuma dukkan sharrin abin halitta.
إلهي يا رب.
Na'am, a zamanmu da ya gabata, Malam Yahaya,
Na'am.
mun fara yin bayani akan waɗansu ayoyi wanda waɗannan ayoyi ɗin suna magana ne akan abin da ya shafi wato hadafi na saukar da shi wannan littafi mai girma, Alƙur'ani.
Haka yake. Na'am.
Wanda zai yi kyau kafin mu ci gaba da inda muka tsaya a satin da ya gabata mu karanta wani hadisi na Imam Jafar Sadiq alaihi salam wanda yake magana akan wato ya kamata a ce shi musulmi mumini ya zama cewa ya koyi Alƙur'ani kafin rayuwar shi ta ƙare, wato kafin ya mutu.
Na'am. Na'am.
Ya zama cewa ya iya karanta Alƙur'ani ta yanda wato zai iya amfanuwa da ma'anoni da fa'idodi da suke cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Hadisin zan karanta shi, sai dan fassara mana, idan ya so sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To, insha Allah.
Wato an Abi Abdullahi alaihi salam qal, wato Imam Jafar Sadiq kenan yake cewa yambagi lil mu'mini alla ya muta hatta ya ta'allama alqur'ana aw yakuna fi ta'alimihi.
Na'am.
Wato ya kamata ga mumini ya zama na cewa kafin ya mutu ya koyi karanta Alkur'ani.
Na'am.
Ya san ma'anonin shi daidai gwargwado abin da yake buƙata a rayuwar shi, domin shi Alkur'ani wani saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga mutane gabaki ɗaya.
Na'am.
Idan a zamanmu da ya gabata na wancan sati ɗin, za mu ga cewa ba kawai an keɓance waɗansu mutane ba.
An keɓance wani zamani ba ne. Na'am, ko zamani.
Manzo mai tsira da aminci ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya aiko shi, akwai ayoyi da ya fara amfani da sunan cewa shi ɗan aikin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wato idan muka duba za mu ga inda yake cewa ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a.
Na'am.
Ko ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗayan ku, ku mutane kenan, tunda ya fara cewa ya ayyuhan nasu.
Gabaki ɗayan. Na'am.
Sannan za mu ga waɗansu ayoyi ɗin suna mana magana akan shi Alƙur'ani ɗin, hudan linnasi da makamantansu, wanda bai keɓance waɗansu mutane ba, ya ban waɗansu mutane.
Na'am.
To sai Imam Jafar Sadiq yake cewa hatta ya ta'allama alqur'ana aw yakuna fi ta'alimihi, ko dai abu biyu ne, ko dai ya zama cewa kafin ya mutu ya iya karanta Alqur'ani, ko kuma a yana kan koyar shi ya zama na cewa wato rayuwar shi ta ƙare, ajali ya zo masa.
Rayuwa ta ƙare. Na'am.
To wannan kenan a taƙaice. Saboda haka mu mai da hankali sosai. Idan ma ya zama na cewa mutum bai samu kanshi daga cikin wanda suke yi ba, to ya ɗaura ɗamara, ya sa ya yi tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya fara tun daga cikin wannan wata ɗin. Ya ce kullum akwai wani abu da zai iya ɗauka a cikin Alkur'ani don ya koya.
Na'am.
Misali, duk raunin shi ya ce zai iya ɗaukan aya ɗaya kullum a karanta masa aya ɗaya.
Na'am.
Kaga wannan abu ne mai kyau.
Haka ne.
Wani kuma ya ce a shafi ɗaya yake buƙata iya koya masa, zai iya. Duk da wato harkoki na kai kawo na yau da kullum, idan mutum ya tsara insha Allah ba zai rasa lokaci a cikin lokacin shi wanda zai amfani da shi na wajen wato koyon wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, tunda Allah ta'ala yana magana da mutane ne gabaki ɗaya wannan Alkur'ani din.
Na'am.
Sannan za mu ga waɗansu ayoyin yana cewa yana magana da muminai ne, gashi nan dai kala kala akwai irin waɗannan. To wannan dai a taƙaice ya kamata lallai ya zama da cewa musulmi duk inda yake ya zama cewa yana da alaka da Alkur'ani, ya ƙara ɗan fara kanshi da wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, da duk abin da mutum yake so akwai a cikin wannan littafi.
Haka ne.
Wannan kenan. To saboda haka, amma dangane da abin da ya shafi abu da muke tattauna a kai, za a iya haska mana wannan shafi ɗin wato da muka fara karanta satin da ya wuce a cikin Suratul An'am, juzu'i na 7, shafi na 130 a mushaf na wato rubutu na Uthmani.
Na'am.
To wannan aya ɗin ta cikin Suratul An'am, aya ta 19, mun fara karanta ta sai lokaci ya mana halin shi, wanda tana magana akan shi wannan Alkurani din Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ne domin gargaɗi. To amma kafin nan aya ɗin tana magana ne akan menene ya fi wato girma ya zama shine shaida, wato inda Allah ta'ala ke cewa qul ayyu shay'in akbaru shahada.
Na'am. Akbaru shahada. Na'am.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari, manzo mai tsira da aminci ka ce musu menene yafi girman shaida, wani abu ne yafi girman shaida, yafi zama shaida, yafi kowace shaida zama shaida, wato girman shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da manzo mai tsira da aminci ka ce musu qulillahu shahidun baini wa bainakum.
Walillah. Na'am.
Wato ka ce musu Allah shine shaida tsakanina ni da ku. Wannan shaida din ta fi kowace shaida, wato Allah ya zama shine shaida.
Na'am.
Dama mu bayan shi ne na farko, na biyu wannan annabi daga wajen shi yake, tare da wannan littafi shi ma daga wajen wato Allah subhanahu wata'ala yake.
Na'am.
To sannan sai mun zo mu tsira da aminci yake faɗa kamar yadda Allah ta'ala yake ba mu labari, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balag.
Unzirakum. Na'am.
Wato an mun wahayin wannan alqur'ani din domin me in yi muku gargaɗi, ku da nake tare da ku, da kuma wanda wa man balaga, wanda shi bana tare da shi nake magana, amma ƙur'anin ya je masa, shin yana yankin da nake ko kuma duk a wani ɓangare yake a duniya, to wannan alƙur'ani ɗin gargaɗi ne zuwa gare shi.
Wa man balaga. Na'am.
To sai wato a nan sai Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin a innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra.
Na'am.
Shin yanzu ku ne kuke shaidawa, kuna sane kuke shaidawa cewa tare da Allah subhanahu wata'ala akwai wani abin bauta? Sai aka ce da manzo Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzo mai tsira da aminci ka ce musu la ashhadu.
Na'am.
Wannan shaida da kuke yi cewa akwai wani abin bauta tare da Allah subhanahu wataala, kuna yin shirka, kuna haɗa Allah da abokin tarayya, to manzo mai tsira da aminci yake ce musu ni ba zan shaida ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ƙara umarta shi ka ce musu qul inna ma huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun.
Ma tushrikun.
Cewa ni ka ce musu Allah kawai shi kaɗai ne, abin sani kawai Allah shi kaɗai ne, wato Ubangiji ne, Allah ne wanda yake shi kaɗai.
Na'am.
Sannan kuma ni ina barranta, ba na tare da ku akan abin da kuke kasance kuna yin me, kuna yin shirka, kuna haɗa shi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To amma duk waɗannan abubuwan da suka zo suna yi na shirka, haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani abu, da cewa shi ma Allah ne, to shi ne manzo mai tsirar aminci yake gargaɗinsa akan wannan mummunar al'ada ɗin, wannan mummunar ɗabi'a ɗin, tunda Allah subhanahu wa ta'ala baya so haɗa shi da abokin shirka, baya so haɗa shi da wani, ya zama cewa shi abokin tarayya ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tunda Allah subhanahu wa ta'ala yana magana cewa saura kaɗan sama ta faɗo akan waɗannan mutane da suke haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da me, da abin wato suke haɗa shi da wani.
Da wani. Na'am.
To waɗannan mutane ɗin da suke nema manzo mai tsira da aminci ya zo musu da shaida wanda zai shaidawa akan cewa shi daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, su ne sun koma ga mutanen wanda ake ce musu wato Nasara da Yahudawa.
Daga Allah. Na'am.
Su mutanen Makka su ba wani littafi da suka karanta, su mushrikai ne. Amma waɗancan wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce allazina atainahumul kitaba, a ci gaba da haska mana, a ci gaba da wannan aya din, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun.
Khasiru.
Waɗannan mutanen su ne suka koma zuwa gare su, su mutanen Makka kenan, kafaran Makka, akan cewa shin da gaske wannan annabi ne, wannan littafi ɗin kuma daga Allah subhanahu wata'ala yake?
To a karamakalla za mu so mu san cewa to ta yaya aka yi su ɗin suka san annabi ɗin tun kafin ya a aiko shi?
Na'am. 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 To insha Allah zan ba da wannan amsa ɗin. To saboda haka sun koma zuwa gare su, sun tambaye su, su mushrikan Makka sun koma ga ahlul kitab, wato Yahudi da Nasara, akan cewa wai shin da gaske wannan da yake cewa shi annabi ne, wai da gaske daga Allah subhanahu wataala annabin ne kuwa?
Su mushrikan Makka kenan. Na'am. Na'am.
Sai ke tambaye su.
Na'am. Wato saboda su ɗin sun san an aiko musu da annabawa.
Yawwa, sun san cewa akwai annabawa kuma suna da ilimin waɗannan annabawan da suka gabaci manzo mai tsira da aminci.
A cikin. Na'am.
To sai suka koma zuwa gare su, sai suka ce su ba san shi ba.
Su Yahud da Nasara kenan.
Yahuda. Shi sa Allah ta'ala yake ce allazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, ba ma Yahudi da Nasara ba, amma a nan wanda ake fi kawo babban misdaki su ne Yahudi da Nasara.
Ya'rifunahu.
Amma yau suna da littafi, saboda haka duk waɗansu mutane da suke da littafi wanda ma ba su ba, kuma littafi ai ba a aiko da mutane littafi shi kaɗai, sai an aiko da annabin da zai karanta musu wannan littafi.
Saboda dukkansu suna da littattafai. Haka ne.
To saboda haka duk wani annabi da ya zo to yana yin bushara da zuwan manzo mai tsira da aminci ne.
Na'am, haka yake.
Sharaɗi ne ma cewa shi annabi ne zai zo, amma da cewa ya yi imani da manzo mai tsira da aminci, sannan kuma zai yi bushara. Kenan zai zama cewa zuwan shi shimfiɗa ne na zuwan manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
Wato yana share fagen zuwan manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
To waɗannan mutane ɗin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, yake tabbatarwa, da aka tambaye su suka ce ba san manzo mai tsira da aminci ba, To ga abin da Allah subhanahu wataala ke faɗa, yake ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun.
Na'am.
Cewa waɗanda aka ba su littafi sun san manzo mai tsira da aminci, ko kuma sun san littafi ɗin wannan alƙur'ani ɗin, wato sun san wannan alƙur'ani ɗin cewa littafi ne daga Allah subhanahu wataala, amma sun yi asaran kawukansu kuma ba su yi imani ba.
Na'am. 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 Wato ba su imani da shi Ƙur'anin ba, da Ƙur'ani ba ko da annabi.
Ba su imani ba, ba su imani da alƙur'ani ba.
Na'am.
To kaga wannan ta wannan fuskar kenan, tunda yake waɗannan allazina atinahumul kitaba akwai shigen irinta a cikin suratul baqara, wannan aya ɗin a cikin aya ta 166, shigen irin wannan aya ce allazina atinahumul kitaba, wannan allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun.
Na'am.
Cewa wanda aka ba su littafi sun san shi littafi ɗin daga Allah subhanahu wata'ala yake, kamar yadda suka san, wato sun san littafi ɗin, sun san manzo mai tsira da aminci, kamar yadda suka san ‘ya'yayensu.
Na'am. Na'am.
Amma sai dai waɗansu daga cikinsu suna ɓoye gaskiya kuma alhalin suna sane.
Na'am. Wato kamar yadda su mushrikan Makka su je su tambaye su shin da gaske ne, bayan kuma sun sani sai su ɓoye.
Na yawwa, sun sani suka ɓoye. Shi yasa za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala duk wani abu da zai yi na wato ya nuna wa mutane cewa wannan fa annabinsa ne, sannan wannan littafi ba ƙirƙiransa ba ne, to ya yi.
Na'am.
Shi sa kafin zuwan manzo mai tsira da aminci, kafin a aiko shi a matsayin annabi, ba shi da malami. Ba a taɓa ganin shi ya je wajen wani da sunan ya yi karatu ba. Sannan ba a taɓa ganin shi yana littafi yana rubuta wani abu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana manzo mai tsira da aminci wannan. Ba dan bai iya ba ne, ya iya, amma baya yi. Saboda me? Zai iya yiwa idan yana zuwa wajen wani malami yana yin rubutu, yana yin karatu, yana zuwa yana ɗauko ilimi ko wata makaranta ko wajen waɗansu malamai, za a iya zuwa a ce in lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama ya aiko shi a matsayin annabi, to a daidai wannan lokaci ɗin za su iya cewa ai wannan sakamakon abubuwan da ya karanta, karance-karancen da ya yi shine ya ba shi dama ya zo ya rubuta wannan littafi ɗin, kuma ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi da shi.
Na'am. Na'am. Daga Allah ne.
Tunda misali yanzu ko a harka ta neman ilimi, ai in mutum ya karatu ya karatu ya karatu yana kai wani lokaci ko akan kanshi ya je yana buƙata ya rubuta wani littafi, kaga tunda ba wahayi ake masa ba, amma albarkacin wannan karance da karance da ya karanta waɗansu littafi, idan yana so ya littafi akan abu, wani abu, wani maudu'i, to sai zo ya rubuta wannan littafi ɗin.
Na'am. Na'am.
Ko albarkacin karance karance dai.
Haka ne.
Tunda mu a yanzu wannan rayuwar ɗin ban mu taɓa gani wanda ya zo ya rubuce rubuce ba ba tare da ya taɓa zuwa makaranta ba.
Haka ne.
Annabawa su wahayi ake musu, su ma wahayi ake musu, sai Allah ta'ala ya umarce su su yi suke yi. To saboda haka shi yasa idan muka koma cikin suratul Ankabut aya ta 48, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartabal mubtilun.
Na'am. Na'am.
Ko wato wala takhutuhu bi yaminika idhan lartabal mubtilun.
Mubtilun.
Wato manzo mai tsira aminci ba kasance kana karanta wani littafi kafin, wato kafin shi ba, kafin alkur'ani kenan.
Na'am.
Sannan ba kasance kana rubuta shi da damanka ba. Kenan abin da maɓannata wanda suka ɓace suke yi, to suke rayawa cewa ba daga Allah subhanahu wataala yake ba shi alkur'ani, to sun zama abin da suke wato ƙarya suke yi.
Na'am.
Wato waɗannan abubuwan da suke faɗa abu ne wanda yake ba shi da gaskiya. Wannan kenan. To shi yasa duk wani abu da za a yi a kare wannan littafi na alkur'ani daga irin waɗannan abubuwa zarge-zargen, a shafa masa baƙin fenti, a nuna cewa ba daga Allah yake ba, a nuna cewa manzo bai tsira da aminci ƙarya yake, to Allah subhanahu wataala ya riga yanke hanzari.
Shi yasa wannan tambaya taka da kai akan cewa ya aka yi suka sani cewa manzo mai tsira da aminci daga Allah subhanahu wataala yake. To da Allah ta'ala yake shi allazina atinahumul kitabu ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, a ina suka sani? Duk littattafai da suka gabata annabawa din, ko da Allah subhanahu wataala bai ba mu labarin waɗansu ba, amma ya ba mu labarin waɗansu cewa wannan annabawa din a cikin littafin sun faɗa.
Na'am.
Misali a cikin suratul Saf, wato Annabi Isa alaihi salam ya ba wa mutanen shi labarin, wato su bani Isra'ilin ya ba su labari Annabi Isa cewa wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
Na'am. Na'am. Na'am.
Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Cewa a lokacin da Isa ɗan Maryam ya ce ya ku taron wato banu Isra'il, cewa ni ɗan aikin Allah ne izuwa gare ku, ina mai gasgata abin da ya gabace ni na annabawa da littafai.
Na'am. Banu Isra'il. Na'am.
Waɗanne daga cikin irin waɗannan littafan? Sai ka guda ɗaya, kaman attaura, min attaurati.
Kamar su Attaura. Na'am.
Sannan sai ya zama na cewa ba ina gasgata, ba kawai gasgata wanda suka gabace ni nake ba, a'a, har wanda zai zo na ina muku kuma bishara.
Har wanda zai.
Allah subhanahu wataala bai manta da ku ba, wato lutufin shi da rahama shi da tausayin shi da jin ƙan shi na ya ringa aiko muku jagorori wanda za su ringa saita ku akan hanya madaidaiciya. To akwai wani ma yana nan zuwa. Sannan shi wannan wanda yake zuwa shine cikamakon annabawa, ya fi duk wani annabi da ya zo kafin shi daraja da girma a wajen Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Kai har muna da waɗansu ruwayoyi ɗin ma da suke cewa gabaki ɗaya wato annabi guda ɗaya ake da shi, wato manzo mai tsira da aminci. Sauran annaba gabaki ɗaya sun zo a matsayin masu sharewa manzo mai tsira da aminci menene?
Fage.
Fage, hanya dan ya zo. Sun zo su ta yin bushara, su ta yin bushara ne su sauran annabawa. To saboda haka wa mubashiran bi rasulin, ni ina yin bushara ga wani annabi, wato wani ɗan aike wanda zai zo, ya ti min ba'di ismuhu Ahmad, wato zai zo a bayana wanda sunan shi Ahmad, wato manzo mai tsira da aminci.
Na'am. To bi rasuli ya'ti min ba'di ismihi
To ka bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
Ahmad. Na'am.
To zai zo wani annabi da zai zo a bayana wanda ake ce masa Ahmad, sunan shi Ahmad.
Na'am.
Daga cikin sunayen manzo mai tsira da aminci akwai Ahmad,
Akwai Ahmad.
wanda aka allazi summiya fi sama'i bi Ahmad, wanda aka kira shi a sama a wajen mutanen sama da Ahmad, wato halittun da suke sama, mala'iku da sauransu, ana kiran manzo mai tsira da aminci da Ahmad.
Da Ahmad.
Falamma ja'ahum, yawwa yawa yawa ya kira shi da wannan suna.
Shi yasa shi ma Annabi Isa ya kira shi da wannan suna ɗin kenan.
Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Lokacin da annabi, wato shi wannan Ahmad din, ya zo musu da hujjoji da suke tabbatar da cewa shi daga Allah subhanahu wataala yake, sai suka ce wannan sihiri ne, tsafi ne wanda yake a bayyana ƙuru-ƙuru, wannan tsafi ne.
Na'am. Duk bayan da bisharan da Annabi Isa ya musu.
Duk bisharan da annabi Allah, annabin Allah Isa ya musu,
Bayan kuma sun sani amma suka ɓoye sanin nasu.
yawwa yawwa. To kaga wannan a wannan aya ɗin ta cikin suratul An'am aya ta 19, abin da muka gani dangane da abin da ya shafi wato hadafi na sauka alkurani shine gargaɗi, ya gargaɗi mutane akan wani ɓata da suke yi, cewa su daina, ba haka Allah subhanahu wataala yake so ba, ga abin da Allah subhanahu wataala yake so su yi, musamman abin da ya shafa haɗa Allah subhanahu wataala da wani.
Na'am. Da wani.
To Allah ta'ala baya son haka. Za a haska mana wannan shafi ɗin, wato na ɗari, shafi na 299 a cikin littafin Allah Alƙur'ani, wannan mushaf na Uthmani kenan, wanda a cikin suratul Isra ne Juz'i na 15, kuma tun daga aya ta 80, a haska mana tun daga aya ta 89 muna buƙatan ta har zuwa aya ta 92 muna buƙata.
Na'am.
Duk da yake wato abin da muka so ko mu amfani da shi shine wannan aya ɗin guda ɗaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari, walaƙad sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin fa aba aktharun nasi illa kufura.
Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala wato yayi duk wani hanya da za a bi don mutane su imani, an bi waɗannan hanyoyi ɗin tare da wato salo mabambanta kala-kala, har ta kai Allah subhanahu wa ta'ala yana buga misali, walaƙad sarrafna linnasi fi hazal qur'ani min kulli mathalin, cewa haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita, ya cancanja wato hanyoyi da za a bi wajen gargaɗin mutane, a nuna musu cewa wannan alƙur'ani ɗin daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, sannan manzo mai tsira da aminci annabi ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am, wato hanyoyi daban-daban.
Yawwa, min kulli mathalin, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, sai ke ce fa'aba aktharun nasi illa kufura. Sai dai mafi yawan mutane suka ƙi,
Na'am.
kawai sai suka zaɓi mai kafirci za su.
Kafirci.
Kai ba ma haka ba, wannan misalsalin insha Allah kafin mu tafi wata aya in na manta ka tuna mu, za mu ga ɗaya daga cikin irin wannan misalsalin abin gwanin sha'awa za mu karanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma kafin nan, ba kawai muna buƙatar mu karanta wannan sauran ayoyin da suka zo a baya, ba kawai wai sun yi kafircin ba ne.
Na'am.
Kai da ƙarshe ma sai suka ce, sai suka kafa waɗansu sharuɗa guda 8 akan cewa sai manzo mai tsira da aminci ya zo musu da wannan sharuɗa ɗin, ya cika musu wannan sharaɗin za su yi imani.
Na'am.
Ɗaya daga cikin wannan sharuɗa ɗin shine suka ce wa ƙalu lan nu'mina laka. Ka duba wannan harafi na lan.
Lan,
Lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yin imani da kai ba har abada, sai da sharaɗi.
har abada.
Kai ka ce kamar misali yanzu da ake yayi siyasa cewa ba za mu zaɓe ka ba, ba za mu taɓa zaɓen ka ba, sai ka zo ka kawo mana ruwan sha, ko ka kawo mana ruwan sha, ka kawo mana wutan nefa ta zauna ba ta rawa, sai ka mana hanya, gashi nan da abubuwa bukatun mutane wanda suna ɗaukan alkawari ɗin kuma ba sa cikawa.
Na'am. Taɓa zaɓen ka ba. Na'am. Na'am. Ko kai mana hanya. Haka ne.
To shine sai yake cewa nan suke cewa da manzo mai tsira da aminci, Allah subhanahu wataala fa an yi ƙoƙari duk waɗansu hanyoyi, sai shi Allah ta'ala ke cewa laqad sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin fa aba aktharun nasi illa kufura.
Min kulli mathalin la kufura.
Wato duk wani usulubi da ka sani wanda ya dace a ce an yi wa mutane bayani da misalsali wanda ya kamata a ce an buga mutane wannan misalsalin, an buga musu wannan misalsalin da nufin me? Dan Allah subhanahu wataala ya janyo da hankalin su imani, amma suka ki, mafi aksarin sai suka kafirce. Kai da ƙarshe ma sai suka ce me? Lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a.
Yambu'a.
Na farko kenan, sharadi na farko.
Na'am. To akramakallah, lokacin tafiya hutun rabin lokaci yayi, muna fatan za mu ɗaura idan muka dawo insha Allah.
Na'am. To insha Allah. Na'am.
To masu kallon mu masu girma, a nan ne za mu tafi hutun rabin lokaci, muna fatan za ku kasance tare da mu har mu je mu dawo insha Allah. To masha Allah, masu kallon mu masu girma, muna yi muku barka da dawowa hutun rabin lokaci, yadda insha Allah yanzu malami mai gabatarwa zai ci gaba mana daga yadda ya tsaya kafin mu tafi insha Allah. Akram kallah, bismillah.
Na'am. Na'am.
Kuna magana akan Wasu ayoyi a cikin Suratul Isra.
Sosai. Na'am.
Muna fatan za ku ɗaura mana daga kansu insha Allah.
Haka, insha Allah. Dama da ke ana nuna mana kuma insha Allah za a ci gaba da nunawa.
Sai lokaci ya yi mana halinsa.
Eh, sosai. Saboda shi kallon Ƙur'ani ɗin shi ma da nashi lada na musamman.
Fa'ida, na'am, da lada.
Da aka ce idan za mu karanta mu ringa kallon shi. To yana daga cikin dalilai da ya sa muka zaɓi wannan hanya da lokacin da muke karanta shi to a ringa haska mana.
Ake. Na'am.
To da fatan masu haska za su ci gaba da haskawa. To sai ya zama na cewa sun yi wa'insu sharuɗa cewa ba za su yi imani da manzo mai tsira da aminci ba har sai ya zo musu da wa'insu abubuwa wanda suke guda takwas. Na farko, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a.
Yambu'a. Na'am.
Ba za mu imani da kai ba. Ka duba yadda garin Makka yake sahara ne. Sai suka ce a daidai lokacin da yake musu wannan wa'azi din cewa su yadda shi ɗan aikin Allah subhanahu wata'ala ne na isa musu da sako, sai suka ce to sai ya bubbugan musu da ruwa, idan ruwa daga cikin sahara.
Na'am. Daga Sahara.
Kawai so muke yanzu yanzu ka bubbugan mana da idan ruwa. Sharadi na farko kenan suka ce da manzo mai tsira da aminci. Aw takunu laka aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, ko ya zama cewa kana da gona.
Na'am.
Maga yanzu gona ta zama, wato an ka samar da gona wacce take wannan gonar taka ce, wato lambu kenan.
Na'am. Lambu, na'am.
Wannan lambun ya zama cewa cike yake da mai nakhil, wato itace na dabino, da kuma inabin, da kuma itace na inabi.
Nakhil. Wa inab. Na'am.
Sannan ba wannan ba, ya zama na cewa fatufajjira al'anhara khilalaha tafjira. Ya zama na cewa bayan lambu ɗin to ya zama na cewa kuma akwai ƙorama.
Na'am.
An yi wato ƙorama, an kyakketa ƙorama a cikin wannan lambu ɗin. Gashi ruwa yana tafiya,
Wato ruwa na gudana a ciki.
yana gudana, ruwa yana gudana. Kaga wannan abu na uku kenan.
Na'am.
Sai ko kuma aw tusqita sama'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila.
Na'am.
Ko kuma ai ka taɓa mana, ka taɓa rayawa cewa idan ba mu imani da kai ba sama za ta faɗo mana. To yanzu saman ta faɗo mana, ta kekkece ta faɗo a kanmu. Ko kuma ka zo mana da Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa iyazu billah.
Babban magana. Ka zo mana da Allah ta'ala da kuma mala'iku gungu-gungu, su zo da kai tare da su ku yi magana, su fuskance mu yi magana, suna magana mu muna magana. Saboda su iya sai sun gan shi hatta narallaha jaharatan, kamar yadda mutanen Adam Musa suka faɗa.
Wato sai sun gan shi ƙuru-ƙuru kenan. Jahara. Na'am.
To ka zo mana da mala'iku ga sunan gungu-gungu da kuma Allah, sai mu abin nan da su, wato mi gaba da gaba da su, su tabbatar mana, su tabbatar mana da cewa kai annabi ne.
Mai muƙabala annabi ne. Tofa.
Shi ma wannan sharadi ne. Aw yakunu, aw yakuna, ko aw yakuna laka baitun min zukhrifin, ko kuma ya zama cewa maganka gidanka na zinare ne,
Na'am. Masha Allah.
an gina maka katafaren gida na zinare. Shi ma wannan sharadi ne. Aw tarqa fi sama'i, ko kuma magani a'a yanzu kana magan kawai kana yin sama, kana tattakawa kana hawa sama. Walan nu'mina liruqiyyaka, suka ce shi ma din ba za mu fa imani da hawan naka kawai ba, ba kawai kawo mu ga kana hawa sama ba, a in ka hau sama din hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu,
Na'am.
wato har sai ka zo mana da kitaban naqra'uhu, sai ka zo mana da littafi. In ka je sama din to ba haka salin alin zaka ta a hannunka ba komai tare da hannunka ba, yawwa, har sai ka zo mana da littafi da za mu karanta.
Hannu rabbana ko.
Duk suna ta wannan abin, manzo mai tsira da aminci bai musu magana, bai ce musu komai ba, sannan ba a masa wahayi ba akan ga amsar da zai ba su.
Na'am.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masu, ka ce musu, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasulan.
Na'am.
Ka ce musu tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayyukan da kuka faɗa ni ba ni ba ne zan yi. Wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuka jingina shi zuwa wa?
Bawa gare ni.
Zuwa gare ni.
Na'am.
Ni ba kowa ba ne face mutum kuma ɗan aiki.
Na'am.
Face mutum ɗan aiki, in ji manzo mai tsira da aminci yake ce musu.
Ɗan aiki. Na'am.
To kaga misalsalai da yawan gaske aka buga musu, amma mutanen suka ƙeƙashe wato idansu ya zama na cewa suka ƙi yin imani, suka zaɓi kafirci.
Suka zaɓi kafirci.
To daga cikin irin misalsalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ta bugawa a farkon aya ɗin ta cikin suratul Isra, wato aya ta 89, walaƙad sarrafna linnasi ko fi hazal qur'ani min kulli mathalin.
Saboda da a fahimta. Na'am.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wannan wato hanyoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bi don mutane su yi imani, kuma wannan ƙur'ani mutane aka sauka shi, me yasa ba za su yi imani ba mafi aksarinsu? Allah subhanahu wa ta'ala yake ce musu a cikin suratul Saffi aya ta 21, ga ta nan ban sani ba ko ba haska ba shikenan. Allah ta'ala yana ce mana law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah
Na'am. Khashi'a. Na'am.
wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun.
Na'am.
Ka duba dutse fa, mutum jikin mutum ai ba shi da tauri, tsoka ne da jini da ruwa da kuma ƙashi.
Da ruwa.
Amma mutum me yasa yake da taurin kai? Zuciyar shi ita ma ba ƙashi bace ai, ƙwaƙwalwar shi ita ma ba ƙashi bace.
Na'am.
Amma mutum me yasa yake da taurin kai ne? Har Allah subhanahu wataala yake cewa shi fa wannan alƙur'ani in da mun saukar da shi ne akan dutse, tabbas da ka gan shi yana mai ƙasƙantar da kai, kai saboda ƙasƙantar da kai ɗin ma har yana tsatsagewa. Saboda me? Min khashiyatillah, saboda tsoro na Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Wannan misali ne, waɗannan misalsalan wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun.
Na'am.
Waɗannan misalsalan muna buga mutane ne fa. Allah subhanahu wataala duk abin da ya faɗa, wannan ba almara ba ce cewa in alƙur'ani aka saukawa da in dutse aka saukawa da alƙur'ani zai kasance mai jin tsoron Allah subhanahu wataala, wato saboda ma jin tsoron Allah zai ringa kekkecewa ne.
Na'am.
Da an saukan masa ɗin da kuma haka ne, tunda Allah ta'ala wa man asdaqu minallahi hadithan wa man asdaqu minallahi qila.
Na'am. Ƙila. Na'am.
Duk abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa gaskiya ne. Lallai da dutsen aka saukar wato da haka za a gan shi yana yi. Amma mutum fa aba aktharun nasi illa kufura.
Allah kufura.
Mafi aksarin mutane ya zama na cewa me?
Sun zaɓi kafirci.
Sun zaɓi kafirci. Allah subhanahu wataala ke cewa tilkal amsalu nadribuha lin nasi la'allahum yatafakkaru. Irin waɗannan misalsalai muna buga su ne ga mutane saboda me? Saboda ko za su yi wato za su yi tunani wato cewa wanda ya wane ne ya halicce su, me saboda me aka halicce su, menene manufa na wannan halittar tasu da aka yi. Shin Allah subhanahu wataala ba wani abu da ya samar da su?
Su dufa kawai.
Kawai kowa ne kawai ya waye gari ne ya gan shi kawai ba tare da wani wanda yake lura da lamarin shi ba,
Ko kuma akwai.
ko kuma akwai? Don akwai me yake saboda me ya halicce su? Me yasa ba za su kula da irin waɗannan abubuwa ɗin ba? To wannan kenan Akan abin da ya shafi wato wannan aya ɗin ta Suratul An'am. To akwai wata aya ɗin wanda idan muka koma cikin wato ɗaya daga cikin surorin Alkur'ani,
Na'am.
akwai aya ta a cikin Suratul An'am ɗin dai, aya ta 155, wanda za mu ga me yasa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan littafi ɗin. Wato muna magana ne akan abin da ya shafi hadafi na saukar da Alkur'ani.
Na'am.
Idan muka duba cikin Suratul An'am, wanda za mu buɗo shafi ɗin na Alkur'ani mu haska mana kamar yadda aka saba, Aya ta 155, cewa hadafi na saukar da wannan Alkur'ani ɗin shine saboda tsayar da hujjoji, wato a yanke wa mutane hujjoji.
Na'am.
Za su iya cewa da Allah subhanahu wata'ala ya halicce su, ai bai nuna musu me ya kamata su ba, kawai su sun waye gari sun gansu a wannan duniya ɗin ne, ba tare da sun san me dalilin halittarsu ba, sannan ba tare da sun san cewa me ya kamata su yi ba. Wato babu wanda zai jagorance su, babu annabi kuma babu littafi. Idan muka koma cikin Suratul An'am aya ta 150, za mu ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa dangane da abin da ya shafi wato ɗaya daga cikin hadafofi na saukar da wannan Alkur'ani ɗin. Da fatan za a haska mana shafi na 149, juz'i na 8, Suratul An'am, aya kuma ta 155 kamar yadda na faɗa.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari yana cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun.
Na'am.
Cewa shi wannan littafi littafi ne mubarakun anzalnahu, wato littafi ne siffa ce, mubarakun siffa ce, amma an raba shi da aiki. Cewa wa haza kitabun anzalnahu mubarakun, ka gani, wato wa haza kitabun mubarakun anzalnahu, wato wannan littafi ne mai albarka da muka saukar da shi, ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Fattabi'uhu, saboda haka ku bi shi, ku yi aiki da shi. Wattaqu, kuma ku kiyaye, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum turhamun. Da waɗannan abubuwa, na farko ku bi shi ku yi aiki da shi, na biyu ku ji tsoron duk wani abu wanda yake zai iya kai ku ga halaka. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, saboda idan kuka yi waɗannan to tabbas za a ji kanku. Tabbas za a ji kanku.
Za a ji kanku.
In dai kun kiyaye, wato sharaɗi ne, sai kun bi Alƙur'ani kun yi aiki da shi, sai kuma kun kiyaye duk waɗansu abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta muku.
Na'am.
To idan kuka yi wannan, to akwai tabbaci da Allah subhanahu wa ta'ala yake baku cewa me?
Za a ji kanku. Zai ji kanku.
Zai ji kanku.
Na'am.
Wannan ita ma wannan aya ɗin tana nuna mana me? Tana nuna mana cewa littafin Allah Alƙur'ani wato littafi ne wanda yake me? Littafi ne da yake wato na tsaye da wato hujja akan mutane.
Na'am.
Cewa littafi ne da za su yi aiki da shi, wani irin aiki ake so su yi, sannan kuma wane ne zai koya musu yadda za su yi amfani da wannan littafi ɗin Alƙur'ani. Wato littafi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa manzo mai tsira da aminci shi wato daga sama.
Na'am.
Ya sanya shi kuma wannan littafi littafi ne wanda yake na da albarkatu masu yawa. Aka ce mubarakun, wato yana nufin wato alkhairi mai yawa.
Na'am.
Alkhairi mai yawa. Saboda haka ku bi shi, fattabi'uhu, wato ku yi aiki da shi, sannan kuma wattaqu la'allakum turhamun, wato ku kiyaye, ku zama cewa Kuna ciki ko da wani lokaci kuna cikin tsantseni na kada ku yi wani abu wanda yake Allah subhanahu wata'ala baya so ku yi.
Na'am.
To idan kuka yi haka, kuka yi waɗannan ayyuka guda biyu, kuka yi waɗannan abubuwa guda biyu, sharuɗan nan kuka cika su, to Allah subhanahu wata'ala tabbas la'allakum turhamun, wato tabbas akwai tsammani mai ƙarfi akan cewa Allah subhanahu wata'ala zai muku wato abin da ya shafi wato zai muku wato rahama, zai ji kanku ya tausaya muku.
Akan zai yi muku rahama. Rahama.
Wannan kenan. Sannan akwai wata aya ɗin wacce yake tana da shigen irin wannan, wato tana daga cikin ita ma tana magana ne akan abin da ya shafi wato shi Alƙur'ani littafi ne na yankewa mutane hanzari.
Na'am.
A cikin juz'i na 6, shi ma na haska mana wannan wato shafi ɗin, juz'i na 6 suratin Nisa shafi na 105, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari a cikin aya ta 174, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina.
Mubina.
Cewa ya ku taron mutane, haƙiƙa tabbas wato hujja daga Ubangijinku ta zo muku, wato hujja ta zo muku daga Ubangijinku, sannan ya sokar a gare ku haske wanda yake mabayyani, mai bayyanarwa cewa wato ya saukan muku da haske, wato Alƙur'ani kenan.
Na'am.
Ya aiko muku da annabi, tare da wannan annabi din akwai littafi na Alƙur'ani, domin me? Ya bayyana muku me ya kamata ku yi, wa ya kamata ku bautawa, kuma ya kamata ku yi rayuwa, wace hanya ya kamata ku bi na wajen ku bauta wannan ubangiji naku, ku yi abin da wannan ubangijin naku yake so, wato Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To wannan kenan. Wannan a cikin wannan sura ɗin, suratul Nisa aya ta 144 kamar yadda muka faɗa, shi ma wato hanzari ne ake yanke wa mutane cewa ba su da wani uzuri bayan zuwan wannan addini wanda yake addini ne na gaskiya tare da annabi, wato ko kuma zuwan manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
Wato manzo mai tsira da aminci haske ne, Alkur'ani ma haske ne. Me ake nufi da haske nan?
Na'am.
Kawai ka buɗe idan ka ga yadda muke ganin hasken fitila ko hasken rana?
Na'am.
Ba haka yake nufi ba. Ana nufin rayuwar mutane ba tare da jagoran daga Allah subhanahu wata'ala wanda ake masa wahayi. Shi kuma wannan jagora ɗin daga Allah subhanahu wata'ala, wato manzo mai tsira da aminci da muke magana a nan, tare da littafin da wannan littafi da ya zo da shi shine yake ƙara yake tabbatar da cewa wannan annabin Allah subhanahu wata'ala, wannan annabi ne na Allah.
Na'am. Saboda shi littafin haske ne, yana haskaka musu rayuwansu
Yau littafin haske ne, Yawwa, wato shi littafin abin da ake so a ce shi littafin jagora ne Na rayuwa.
na rayuwa.
Shi annabi shi ma jagora ne na rayuwa, tunda shi ne shi littafin shi kaɗai baya magana.
Haka ne.
Dole ne sai an samu wanda zai magantar da shi.
Haka ne.
Akwai ruwaya ma mai faɗin haka cewa shi littafin Allah Alkur'ani wato shi samit ne,
Samit ne.
sai an samu wanda zai magantar da shi, wanda kuma zai gamantar da shi natiq, wato shine manzo mai tsira da aminci.
Natiq kenan.
Dole sai ya fassara ce ga abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da aya kaza, ga yanda ya kamata a ce mutane sun yi.
Na'am.
To saboda haka Allah subhanahu wataala ya saukan musu da littafi, ya aiko musu manzo mai tsira da aminci domin ya shirye da su hanya wacce take madaidaiciya, domin ya nuna musu cewa in suka yi kaza suka yi kaza zai kai su zuwa ga halaka ne. Saboda haka kada su yi irin waɗannan abubuwa, irin waɗannan ayyuka ɗin. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ɗaya daga cikin dalilai na saukar da wannan littafi shine cewa dan ya nuna wa mutane hanya wato madaidaiciya. Shi sa aya farko a zaman mu da ya gabata, inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
Na'am. Yahdi lillati aqwam. Na'am.
Wato yana shiryewa ga hanya mafi dacewa, hanya mafi miƙewa, hanya wacce take wato wacce ta kowace hanya wato shiriya.
Na'am.
To wannan shi ma a cikin wannan aya ɗin ta cikin Suratun Nisa, aya ta 174, wanda take nuna mana cewa me saboda me Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani. Akwai wata aya ɗin ita ma a cikin Suratun Nahali, aya ta 89.
Na'am. Na'am.
Za mu koma cikin Alƙur'ani,
Suratun Nahal.
Suratun Nahali aya ta yawa, Suratun Nahali aya ta nawa ne ce? 64. Allah subhanahu wa ta'ala, ita wannan Suratun Nahali tana wato juz'i na 14, shafi na 273. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari a cikin wannan sura ɗin, wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun.
Na'am.
Shi littafin Alkur'ani hada ɗaya daga cikin hadafin shi ne cewa littafi ne na shari'a. Littafi ne na shari'a.
Na'am.
Akwai saɓani da ake da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani domin me? Ya zama na cewa ya yi maganin wannan saɓani ɗin.
Wata an warware su.
An warware wannan saɓani ɗin. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya daga cikin hadafi na saukar da Alkur'ani saboda ya raba wannan, wato ya yi maganin wannan saɓani ɗin. Akwai saɓani masu yawan gaske, amma albarkacin zuwan manzo mai tsira da aminci da kuma wato aiko shi da wannan littafi ɗin, sai ya zama na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganin wannan saɓani da ake da shi. Wato wannan wa ma'anzalna alaykal kitaba, wato ba dan komai muka saukan maka da littafi ba, illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi, sai dai dan kan bai musu bayanin saɓanin da suke ciki, abubuwan da suka samu saɓani a kai, to ka musu bayani.
Na'am.
Wato ka bayyana musu cewa shi wannan littafi ɗin na Alƙur'ani cewa littafi ne wanda yake ya zo ne domin ya zama cewa rahama ga al'umma.
Na'am.
Tunda aka ce yau mutane suna cikin saɓani, saɓani ba abu ne wanda yake ana buƙatar irin wannan saɓani ɗin.
Gaskiya ne.
Wani lokacin yana janyo har yaƙi, yana janyowa, yana kawo rashin zaman lafiya da dai makamantansu irin waɗannan abubuwa, wanda yake za mu ga cewa barazana ne ga rayuwa ta al'umma, barazana ne ga mai rayuwa wacce take ta mutunci, wacce kuma Allah subhanahu wataala ba ya halicce mu ba ne a wannan rayuwa ko da muna da saɓani ya zama na cewa muna faɗa da junanmu.
Na'am.
To manzo mai tsira da aminci ya zo ne da Alƙur'ani domin yi magani irin waɗannan saɓani ɗin wanda yake za su iya kawo rarrabuwar kai a cikin al'umma, za su iya kawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma, za su iya kawo faɗa da makamantansu a cikin al'umma. To Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzo mai tsira da aminci da wannan littafi ɗin ne saboda ya musu bayanin abubuwan da yake umartar su, wanda umarni ne ana so su yi, da kuma abubuwan da yake hani ne wanda Allah subhanahu wata'ala baya so mutane su yi. Ya bayyana mutanen wanda ke sun kafirce ga Allah subhanahu wata'ala da wanda kuma suke wa Allah subhanahu wata'ala mai shirka, cewa waɗannan abubuwa ne wanda yake ba su dace ba.
Na'am.
Halin da suke ciki ba irin shi Allah subhanahu wata'ala yake so ba, irin wannan rayuwa yake so ba, ga irin rayuwar da ya kamata su yi. Sannan ya kasance littafi ne hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, wato shi littafi ne wanda ya kasance wato shiriya ne da kuma rahama ga mutanen fa da suka yi mai suka yi imani da shi.
Imani, imani. Na'am.
Alƙur'ani littafi ne mai shiryawa da kuma rahama ga mutanen da suka yi imani da shi. Wanda suka yi imani da shi rahama ne da tausayi da jinƙai Alƙur'ani.
A gare su. Na'am.
To wannan kenan. Kaga wannan shi ma ɗaya ne daga cikin Wato musalsalai, ko kuma in ce hadafi na saukar da wannan littafi na Alkur'ani.
Na'am.
Sannan idan muka duba, akwai waɗansu ayoyin ma wanda yake suna nan tafe, duk da yake naga kaman
To wannan haka ne, akwai lokaci yana mana A lokaci ya fara hararar mu.
yawwa.
To akan kalla waɗannan ayoyi masu yawa haka waɗanda suka gabata game da bayani akan hadafin saukan Alkur'ani mai girma, kuma kowace aya a cikinsu akwai hadafin, ko na ce akwai magana, akwai abin da take ɓanta take magana a kai.
To. Na'am. Na'am.
To kamar hadafin guda ɗaya ne za mu iya faɗa, ko kuma akan kalla za ku mana ƙarin bayani akan shi wannan haske?
Na'am. To da ke Na'am, na fahimci tambayar taka inda ta dosa. Duk da yake akwai sauran ayoyi ɗin ba mu gama karanto su ba.
Na'am.
Tunda mun ce shi wannan karatu namu tafsiri ne, amma tafsiri ne wanda yake maudu'i, wanda yake na tattaro, za mu ɗauki abu guda ɗaya wanda za mu tattauna a kai.
Na'am. Maudu'i. Kamar sauran mu minti ɗaya.
Yawwa, to ba matsala.
Lokacin ya abin nan.
Yawwa, to za mu tattaro ayoyi, za mu ɗauki abu guda ɗaya. Kaga misali kamar magana da muke akan hadafi na sauka Alƙur'ani.
Hadafi, na'am.
To mun yi ƙoƙari, duk da yake ayoyi burjik, amma za mu ɗauko waɗansu ayoyi ne wanda ke suna da alaƙa da juna.
Eh, burjik ga su nan ka. Na'am.
Ko da kwa harshe na ayoyi ɗin, wato magana bayani na ayoyi ɗin ba iri ɗaya ba ne.
Na'am.
To amma da ƙarshe za mu ga cewa wani aya in ta ce kaza, an sauka da Alƙur'ani saboda kaza, wannan ma ta ce ta zo tana an sauka da Alƙur'ani saboda kaza, za mu ga to menene alaƙar da yake tsakaninsu.
Hadafin ne. Na'am. Na'am. Na'am.
Da ƙarshe sai mu fitar da sakamako mu gani cewa akwai bambanci ne ko kuma gabaki ɗaya sun nufi abu ɗaya ne, sai dai hanyoyin da suka bi mabambanta ne.
Na'am. Na'am.
Wanda nan gaba insha Allahu za mu yi insha Allahu in akwai sauran lokaci insha Allah.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To insha Allah masu kallon mu masu girma da daraja, za mu je hutun rabin lokaci, kuma idan muka dawo sai ya zamto lokacin amsa kiranku ne da jin gudunmawanku a cikin shi wannan shiri ɗin mai albarka. Insha Allah yanzu za mu tafi hutu, idan mu dawo za mu kasance tare da ku a layin wayoyi da message ta WhatsApp insha Allah. To, masha Allah, masu kallon mu masu girma da daraja, mune muku barka da dawowa cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato Ƙur'ani da Rayuwa, yadda yanzu za mu saurara gudunmawanku na daga kiran wayoyi ko kuma message insha Allah, wanda za mu kasance tare da ku, tare da kuma ci gaba da bayani wanda aka kalla ya ɗauko mana, kuma sai ya zamto mun tafi shi wannan hutu ɗin. Muna fata za a kasance tare da mu insha Allah. To a kalla muna magana akan ayoyi wanda suka yi magana akan hadafin saukan Alkur'ani.
Na'am. Sosai kam.
Na'am.
To idan muka duba waɗansu ayoyi ɗin, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan littafi ɗin ne saboda kafin shi Alkur'ani akwai waɗansu littattafai da suka gabace shi.
Na'am.
To tunda Allah ta'ala shi ne mai halitta, to tunda ya halicci mutum tun da kan Annabi Adam.
Muna da baƙo akan layi.
Na'am, na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Masha Allah.
Kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara Zamfara.
To Malam Alhaji Abu, fatan kuna lafiya, an sha ruwa lafiya.
Na'am, na'am.
Lafiya lau, ina gaishe ke da kai da zuban bako mai jawabi, Allah saka maka da alheri.
To ilahi ya rab.
Amin, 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 amin. Muna amsawa.
Malam yana jin ku.
Ba shakka bayanin da malam yayi hadasin sauke Qur'ani daga ciki akwai haɗin kai.
Na'am.
Masha Allah.
Sosai.
Ya tuna min da wani labari wata rana a Madina mun ji da ni da abokanai na shagon wani balarabe da Larabawa sayayya, kana ji malam ko?
Na'am.
Na'am.
Akan kalla suna jin ku.
Muka gaggaisa da turanci, aka ta gaggaisa, kowa na faɗin sunansa da mahaifinsa. To daga cikin mu akwai wanda sunansa Hassan.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Su kuma Larabawa cikin su akwai wanda ya faɗi uba ne Hassan.
Na'am.
To da turanci suka ce to ashe wannan uban ka ne, dan take da hushi da larabci sai ce shi ya za a yi baka fata yanzu uba ne.
To fa.
Wallahi malam sai nace masa hal tansa ma qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi shine qala inna khalaqnakum min zakarin wa unsa Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu
Na'am. Na'am,
Na'am.
inna akramakum indallahi atqakum.
lita'arafu. Atqakum. Na'am, haka yake.
Wa qala rasulul karim aidan la farqa bayna al-aswad wal abyad illa bi taqwallah.
Sosai sosai.
Haka yake.
Nan take mallan sai ya ce aiwa, sai ya jawo ni ya runguma, ya jawo ni ya runguma, ya jawo ni ya runguma. Da wannan aya sai muka yi maganin wannan matsala, muka bar shagon yana ganin girman mu, mu muna ganin girma ne.
Na'am.
Gaskiya gaskiya.
Haka ne, gaskiya ne.
Wallahi malam, yana ganin girman muka bar shagon, suna ganin girman Laraba, muna ganin girman su. To kaga ba shakka bayan da malai lalle hadafi ne, kaga haɗin kai ne ke sa a cimma haɗin kai, abin da sa a cimma.
Allah sarki. Sosai.
Idan ba haɗin kai al'umma ba za ta gyara abin da ka ba.
Haka ne. Na'am, sosai kuwa.
Sosai kai, mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Shi ne nake so malam da Allah kuma ya mana bayani dangane da Yahuda nan da Allah ce fariƙan ne suka koya gaskiya, wasu sun karɓa.
To mun gode. Na'am.
To wai da suka imani da annabi farkon lamarin ne suka amsa, ko sai da lamari kan kama sannan suka imani? Malam, ina son ƙarin bayani dangane da wannan ayar ma da karanta.
Na'am, to insha Allah.
Na'am, insha Allah, insha Allah, yawa, insha Allah.
To
Ya yi mata, muna godiya, tashi lafiya.
Allah saka da alkhairi.
insha Allah. Allah saka da alkhairi. Mun gode da ba da wannan gudunmawa wanda kuka yi a cikin wannan shiri namu insha Allah.
Allah saka da alkhairi.
To mun ƙara samun wani baƙon a karan kalla.
To bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kamar bai ittisali ba. To kamar shi wannan da ya bakon namu mun rasa shi akan layi. Na ga akaran kalla zai iya ci gaba da bayanin da yake yi.
To insha Allah wannan bawan Allah da ya bugo yanzu insha Allah za mu ba shi amsa.
Eh, na'am.
Yau za mu ba shi amsa, amma sai a zaman mu na gaba insha Allah.
To insha Allah sai ya kasance tare da mu domin jin amsan tambayansa a zama na gaba.
Yawa, eh. Yawa, insha Allah, eh. Yawa.
To muna da bako.
To bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga shi ma dai mun rasa shi. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am. Muna tare.
Ina yini ko ina gajiya?
Alhamdulillah, fata an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Na'am, masha Allah, Allah karɓi ibadanmu.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, ba mu san da wace malama muke tare ba. Assalamu alaikum. Kaman network ɗin yana ba da matsala.
Na'am, na'am.
Assalamu alaikum. To insha Allah. Sai zanto akramakallah kun ci gaba.
Na'am. Sosai.
Kamar network ɗin ya reconnecting.
Eh, dama wani lokacin akwai matsala shi, eh.
Na wurin Nasarawa. Na kira ku ne. Na kira ku ne daman dan in muku.
Assalamu alaikum. To na'am, insha Allah muna jin ku.
Hello? Yawa, na kira ku ne daman dan na muku barka da shan ruwa. An sha ruwa lafiya?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, fatan kuma kun sha ruwa lafiya.
Lafiya lau.
To masha Allah, Allah ya taimake mu ya karɓi ibadunmu.
Ya azumin?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ilahi alhamdulillah.
To.
To insha Allah malama mun gode da wannan gudunmawa, kuma malam yana amsa gaisuwanku insha Allah.
Na'am. Na'am.
Ana saka da alkhairi. Na'am.
To shi irin wannan lokacin kusan lokacin mutane ne za ga daga an fara yin magana, eh, sai ga abun nan, eh, sosai kam.
Eh, tun da lokacin mutane daga an fara magana kuma sai ya zanto tun da lokacinsu ne, kuma muna jin daɗin gudunmawan da kuke bamu.
Sosai sosai.
Na'am, kamar ma akwai wani bakon namu.
Na'am, na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To shi ma dai ina tunanin wannan shi ma dai bai yi connecting ba. Na'am.
Na'am. To kaga aya ta gaba wanda waccan aya ɗin da muka karanta kafin mu tafi hutu
Na'am.
tana magana ne akan shi Alƙur'ani ya zo ya magana ne akan abin da ya shafi bayani akan shari'a.
Na'am.
Wato littafi ne na shari'a, sannan kuma littafi ne mai yin bayanin abubuwan da yake ya zama saɓani a cikin al'umma.
Na'am.
To kuma sannan shari'a ne da kuma rahama Ya aka ya zama shiriya kuma ya zama rahama. Saɓanin da suke yi suna cikin wato duhu ne, suna kan ɓata ne. To tun da ya zo ya musu bayani cewa
Na'am. Assalamu alaikum. Akan muna da bako.
Na'am.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah. Muna tare da wane ne?
Eh, muna kuna tare da Safiyanu Abubakar daga Ghana.
To alhamdulillah, barka da zuwa.
To masha Allah, Malam Sufyan, muna muku barka da shigowa wannan shiri, fatan kun sha ruwa lafiya.
Kuma muna muku barka insha Allah, muna muku barka da shan ruwa, Allah ƙarfafa gwiwanku.
Yawa.
To ilahi amin.
Muna amsawa, muna amsawa.
Na'am. To kan wannan shi programin da ake yi ne, shi ji ci gaba ne kullum, kowane rana ji ta zuwa muna?
Eh, kowane sati a ranar Lahadi zai ci gaba da zuwa muku wannan shiri Qur'ani da Rayuwa insha Allah.
Sai zuwa to ba ne. To Allah muna katare. Wala ji wani danwa yayi mas'ala kan
To amin.
Eh, sosai.
batun inna akramakum inda Allahi atqakum.
Na'am.
Sosai.
Lalle Qur'ani ya zo gaskiya ne saboda kuma domin ya bambanta tsakanin mai tsoron Allah da wanda bai da tsoron Allah, kuma ya zo ne ya samu ala.
Na'am.
So shi muna tsoron malam ka muna ababban da zai shirya mu, ba mu tarbiyya yanda mu za mu gudu wasu abubuwan da bai kamata ba, kamar yadda mutum ya kashe mutum da sauransu.
Mm. Mm.
Na'am.
Hatta musulunci saboda muhimmancin mutum, in ka kashe mutum mumini kamar ka ya ce ma ka rusa Kaba.
Na'am.
Sosai, sosai.
To amma wasu ɓangare sun kasance ba su ba ran mutum muhimmanci ba, suna kashe mutum lokacin da dabba ke abuta da mutum, amma mutum na kashe mutum. So
Mm.
Na'am.
muna so a ba mu tarbiyya mu zama mu samu kamala da shi. Allah saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
To amin amin.
Insha Allah. Eh, Allah saka alkhairi.
Godiya muke da wannan gudunmawa
Eh, insha Allah.
Mun gode.
da kuka ba mu, Allah saka da alkhairi. Kuma idan kun kasance tare da mu a wancan zama ɗin, malam ya fara taɓa wannan ɓangare ɗin da kuke magana insha Allah.
Ba mun gode. Na eh, mu ba mu samu saurare ba ne, daga baya muka gane muka yi to mun gode.
Na'am. Na'am, to insha Allah sai a kasance tare da mu ɗin domin samun fa'idoji daga su
Insha Allah za mu kasance.
Mun gode. Allah saka alkhairi.
malam insha Allah. To mun gode sosai, Allah saka da alkhairi da wannan gudunmawa ɗin. To yanzu muna da wasiƙa a ta WhatsApp, yana cewa salam, ni ne Usman Ali Buni Yadi, ina gaida kai mai gabatarwa da malaminmu Malam Salihu, muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya taimaka.
Na'am.
To godiya muke Malam Usman. Assalamu alaikum. Mun ƙara samun baka.
Wa alaikum salam malam.
Mm.
Na masha Allah, barkanku da shan ruwa.
Ya azumi? An kare lafiya, an gama lafiya ko?
Alhamdulillah.
To mun gode. Mun ga namban ku nake ci muka kira.
Afwan, kamar za ku ɗan rage
Hello?
Sai a rage TV ba.
ƙaran ku TV haka saboda ba ma jin ku sosai.
Mm. Mm.
Eh?
Yawwa, ya rage.
Salamu alaikum.
Mm.
Muna gana ce na.
Na'am, yanzu muna jin ku, amma muryar naku baya fitowa sosai.
Hello?
Salamu alaikum.
Eh. Wa alaikum salam malam.
Masha Allah, yanzu ya daidaita. Na'am, za ku iya ba da gudunmawar taku. Ya Allah, ya kuma yanke. To insha Allah da muna godiya da wannan gudunmawa da kuka ba mu a cikin wannan shiri ɗin.
Mm. Mm. In suka bugo
Fatan za ku kasance tare da mu a kowane sati insha Allah.
mm. In suka bugo da sai su rage shi kallon
Na'am, kuma idan zai yiwu, idan mutum zai kira mu sai ya zanto ya rage shi akwatin ƙara akwatin tebur nashi, sai ya zanto ta haka ne za mu dinga jin ku sosai yadda ya kamata insha Allah.
To shi
To wannan dai lokacin ku ne dai masu kallon mu.
Shi wannan bawan Allah da ya magana,
Na'am.
ya ce an tunatar da shi da wannan aya ɗin, inna akramakum indallahi atqakum.
Na'am. Inna akramakum inda Allah atqakum.
To shi ma ɗaya daga cikin maudu'anmu ne wanda insha Allah nan gaba aka wannan ɓangaren ɗin insha Allah za mu tattauna a kai.
Za mu tattauna a kai. Na'am. Saboda kamar yadda ku faɗa tun daga farkon shirin ɗin, kamar fa tafsiri ne maudu'i za mu dinga yi.
Na'am. Na'am. Eh, sosai kam, sosai, sosai, yauwa.
Na'am.
To saboda haka shi Alƙur'ani littafi ne wanda yake maganin saɓani. Yana yin bayanin wato wannan saɓani da mutane suka kasance suna yi, menene zai kawo.
Eh, mun ƙara samun saƙo daga WhatsApp.
Na'am. Mm.
Ya ce salam Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa. To masha Allah.
Tare da mai jawabi Sheikh Salihu Muhammad. Muna godiya da wannan bahasi mai taken hadafin saukar da Alkur'ani mai girma. Allah ya ba mu ikon aiki da shi, Allah kuma ya ƙara majagoran Musa da Zakzaky Hafizahullah lafiya. Daga Gambo Buhari Fatimiyya Dutsen Mato. Malam Gambo Buhari, muna muku fatan alkhairi insha Allah. Tuna insha Allah za ku iya ci.
Na'am. To kaga shi Alkur'ani littafi ne da yake maganin saɓani, yake bayanin shari'a, sannan kuma shari'a ne da kuma abin da ya shafi rahama ga al'umma gabaki ɗaya.
Na'am.
Tunda zuwan manzo mai tsira da aminci lalle ya samu irin waɗannan saɓani ɗin da faɗace-faɗace da rashin zaman lafiya da rashin wato abin da ya shafi aminci da juna. Amma zuwan manzo mai tsira da aminci da ya zo da bayanai na Alkur'ani sai ya zama cewa ya haɗa kan al'umma.
Na'am.
Shi sa ma za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ai yana ba mu labari cewa zuwan manzo mai tsira da aminci ni'ima ne daidai lokacin da ya kasance mutane suna saɓani.
Na'am, to muna da bako a karan.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kaman ta yanke.
Ta yanke.
Na'am.
In ci gaba?
Na'am, za ku iya ci gaba.
Yawwa.
Tun da ta yanke.
To kaga sai zama na cewa zuwan manzo mai tsira da aminci da Alkur'ani sai zama na cewa wani wato yanayi ne manzo mai tsira da aminci ya zo ya samu mutane. Amma albarkacin wannan zuwan na manzo mai tsira da aminci da Alkur'ani sai zama na cewa an haɗa kan mutane, an haɗa zukatansu, ya zama na cewa babu wannan saɓanin, kai ka ce ma ba su taɓa yi ba.
Haka ne.
Isa Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana wa dhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana.
Idh
Wato ku kiyaye ko kuma ku tuna ni'imar Allah a kanku lokacin da kuka kasance kuna maƙiya, kuna wato ɓangaren ku baya san ɓangaren ku, kuna faɗa da junanku. Amma albarkacin zuwan manzo mai tsira da aminci sai zama na cewa an haɗa zukatanku, ya zama na cewa babu wannan ƙiyayya ɗin. Bayan haka sai zama na cewa kun zama ma 'yan uwan juna, ba an daina yin faɗa ɗin ba ne kawai.
Kun ma kasance 'yan uwan juna yanzu.
Yau an zo an zama 'yan uwan juna. Har ya zama na cewa abin da na mallaka zan iya rabawa in baka, ko kuma in ɗauka in baka ma gabaki ɗayan haƙura.
Na'am.
Duk kowane irin abu ne wanda yake a duniyan nan na same shi, a duniyan nan suka same shi, duk irin wato ƙimar wannan abun, darajar wannan abun, to zai zama na cewa suna iya raba shi a junansu.
Na'am.
Saboda me? Sun zama cewa 'yan uwan juna ne. Tunda da ba dan manzo mai tsira da aminci ba ya zo, da za su hallaka ne. Tunda abin da Allah ta'ala ya faɗa kenan. Yake cewa wa kuntum ala shafa hufratin fa anqadhakum minha.
Shafa hufratin minan nar.
Kun kasance kuna kan gaba ne cewa za ku hallaka, za ku faɗa cikin wuta. Kuna gab da ku faɗa cikin wuta. Amma da zuwan manzo mai tsira da aminci sai ya tseratar da ku. To kaga Alƙur'ani littafi ne mai na yin na maganin saɓani. Maganin saɓani sai zama cewa shiriya ne.
Na'am.
Sannan kuma sai zama cewa shi Alƙur'ani littafi ne na rahama, na jin kai, na tausayi.
Na'am.
Duk albarkacin Alƙur'ani da irin bayanin da manzo mai tsira da aminci yayi na shi wannan wato Alƙur'ani din.
Na'am.
To saboda haka ɗaya daga cikin hadafi na saka Alƙur'ani shine cewa maganin saɓani.
Na'am.
Bayani akan abin da ya shafi shari'a, cewa Allah subhanahu wata'ala waɗanne dokoki ne ya yi su domin ya zama cewa sun tafiyar da rayuwa ta mutane. Waɗanne irin abubuwa ne wanda ya kamata a ce mutane sun tafi a kai, wanda mutum da kankan shi ba zai iya tsara wannan ba.
Gaskiya ne.
Sai Allah da ya halicce shi ne zai iya tsarawa. Ko yanzu ga da dama za ga mafi aksarin mutane ba sa aiki da littafin Allah kai tsaye, Amma za ga waɗansu dokokin da suke tafiyar da su dokoki ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ko da kuwa ba a fito an ce wannan doka ta Allah ba ce.
Na'am.
Za ga mafi aksari dokoki ne na Allah subhanahu wa ta'ala waɗansu ɓangarorin na rayuwarsu na yau da kullum. Kundin tsarin mulki na ƙasa kaza, kundin tsarin mulki na ƙasa kaza, za ka ce an ka ɗauko waɗansu abubuwan za ka cewa sun dace da koyarwa ta Alƙur'ani.
Na'am.
Za ka ce ana buƙatar tsari a rayuwa, ana buƙatar abin da ya shafi nizami a rayuwa, ana buƙatar kaza, ana buƙatar kaza. In ka duba za ga abubuwa ne masu kyau. Za ga irin waɗannan abubuwa ɗin Alƙur'ani ya yi nuni da su. Za ga Alƙur'ani ya yi nuni da su.
Na'am. Haka ne.
Ko da ko ba su fito fili sun ce ai wannan aya ce ta Alƙur'ani ba, wannan koyarwa ce ta manzo mai tsira da aminci ba. Amma idan ka duba za ka cewa wannan tabbas in har ma ka san Alƙur'ani za ka ce tabbas wannan ya dace da aya kaza.
Na'am.
To mutum ta ina ya samu wannan? Shin shi ya halicci kanshi? Ba mutum ba ne fa ya halicci kanshi ba, Allah ta'ala ne ya halicce shi.
Haka ne.
Sannan kuma ai ba wahayi aka masa ba. To kenan daga cikin littafin da Allah ta'ala ya sauka Alƙur'ani ya samu irin wannan tsarin mai kyau wanda yake tafiyar da rayuwar shi.
Haka ne.
Ko da ku bai fito ya ce daga cikin Alƙur'ani ya same shi ba.
Na'am.
Amma idan muka duba wannan abu ne mai kyau, to za mu ga cewa tushen shi magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, tushen shi Alƙur'ani.
Alƙur'ani ne.
To saboda haka kaga shi Alƙur'ani littafi ne mai shirya wa mutane ya kamata su yi rayuwa. Tunda kamar yadda muka faɗa, mutum ba shi ne halicci kanshi ba, Allah ta'ala ne ya halicce shi, sannan kuma ya saukan masa da littafin da zai zama cewa shi ne jagora a rayuwar shi. Ya aiko masa annabi wanda wannan annabi ɗin zai aikata a aikace umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, ya kame daga hani na Allah subhanahu wa ta'ala, domin mutane su gani da idonsu su ga cewa ya ake yin rayuwa, ya ake bautawa Allah, ya ake zamantakewa da mutane.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To saboda haka ba kawai littafin ba ne manzo mai tsira da aminci zai karanta kawai shi kenan shi baya yi.
Haka ne.
A'a, zai karanta sannan kuma ya yi a aikace.
Na'am.
Saboda wani lokacin magana ba ta yiwa, musamman akan abin da ya shafi tarbiyya. Manzo mai tsira da aminci Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ne saboda me? Saboda tarbiyyar mutane. Bu'istu li utammima makarimal akhlaq.
Utammima.
Wato Allah ta'ala na cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
Rasulan. Yuzakkihim. Na'am. Kanu min qabl la fi dalalin mubin. Na'am.
Wancan wadhkuru ni'matallahi wa kuntum ala shafa hufratin din.
Minan nari.
To min qablu fi dalalin mubin.
Mubin.
Sun kasance suna kan bata ne, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko musu da annabin da zai shiryar da su, ya koya musu tarbiyya, ya tsarkake su, ya koya musu ya za su yi rubutu, ya za su yi karatu.
Na'am.
Saboda me? Saboda a tarbiyyance su.
To akramakallah.
Na'am.
Lokacin da ya yi mana halinsa, muna fatan za ku ci gaba da mana wannan bayani ɗin zuwa sati mai zuwa, ko na ce zuwa jalasa ta gaba insha Allah.
Na'am. Insha Allah. Insha Allah. Na'am.
To masu kallon masu girma da daraja, muna a nan ne za mu sa, a nan ne za mu jawo akalan shirin ya zamto a nan ne mun dakata, sai dai mu ce muku ku tara da mu a jalasa ta gaba yadda akramakallah zai ci gaba da bayani akan wannan matsala da ya ɗauko. A nan ne muke muku fatan alkhairi tare da ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.